Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara, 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 Shahara.
Cikin shurin.
Yaya aka yi malam ya fara bada magani?
Yawwa. Ya kai san ya samu wannan baiwar.
Wannan Baiwar ta bada magani. Sai ce to malam ya aka yi? Ya ce yana zaune a wannan wurin a cikin wannan rana gindin shuri. Shikenan sai ya ga wani yaro kamar cikin yaran ƙauyen wurin ne ko yaran Fulani ne, sai ya gan shi da ciwo a ƙaurin shi. Sannan ciwon ƙashi ya fito haka, kamar a ce daji kenan ko?
Eh.
Ƙashi ya yi tsawo ya fito waje yana zubar da ruwa. Sai malam ya ce oh ikon Allah. Ya ce yaro zo, Allah ya baka lafiya. Kamar ko ya fito kiwo ne yaron ma ko abu ne. Ya ce Allah ya baka lafiya, Allah ya baka lafiya. Sai ya samu wata itaciya ya dan yi addu'a. Shi kanshi ya ce bai san ma menene ba itacen. Ya ce Allah ka ansa mana. Ya ce shi ne ya samu ya dandatsa, ya dandatsa, ya dandaka shi, ya dandaka, sai ya barbaɗa mashi, ya dandaka mashi a wurin. Ya ce bayan kwana 2 sai ka dawo. Shikenan yaro da tashi dawowa sai kashi yana komawa, sai kashi yana komawa, sai ɗan kaɗan. Sai malam ya ce alhamdulillah, sai ƙara iba sai manna mashi. Daga aka ruwa ya ɗauke, kashi ya bushe, kafa ta warke. To kaji yadda labari ya tafi.
Wata nan ya gano kan cewa Allah ya bashi baiwa.
Ba ma shi ya faɗa ba, sai wannan sanadiyar wannan ciwon, sai jama'a wannan ya ba wannan labari, wannan ya ba wannan labari.
Saboda ciwon yaron ya yi suna a nan ƙauyen su.
Ya yi suna, ai wani mutum ne a cikin daji Shi ne
Kuma ana mamaki ake warke ana cikin lokaci kaɗan.
Shi ya ba wani labarin da bakin shi. Shikenan aka fara ba da magani, kuma maganin sai ya sa mai tsaro. In aka ɗauko maganin za a zo da shi, aka zo ana samun tun da kaga ya gane ko bishiya ce, ko ake a samu a nika maganin a taho da shi, aka zo a wuri kaza yadda ake ɓatar da maganin ma, saboda akwai miyagu yanzu wani je yana ba da irin shi. Haka yake kullawa ya ba da naira 20 20, haka za a ba da 20 20. In an gama ma ina wurin ni ke irga kuɗin. Daga ba aka zo akwai wani gari nan Doka ko kaman Doka ne, hanya Abuja ne.
Doka,
Wani Doka. To wannan wurin zo ƙarshe idan ya zo Kaduna ma har kwamishinan 'yan sanda yana bashi motoci 'yan sanda ana kai shi wurin da yana suka unguwan Sunusi. Sai a je wani dajin ya zauna a zo akwai wanda muna zaune a wurin haka, wani ɗan sanda ya zo irin wuyan shaka a makale yake tafiya, ya samu matsala. Amma wani inspector 'yan sanda haka haka wuyan shi a makale, in zai juya sai ya juya da shi gaba ɗaya, ka gane kamar ya samu matsala yana cikin aiki. Sai malai ya kalle shi, sai kai ɗan sanda zo nan. Muna sai zo sai ce ban bindiga ka. Kawai sai mika malam bindiga da magazin da komai cike da alburusai. Sai malam riƙe ta jina sai dariya ce ka taɓa an shi bindiga ni jami'in tsaro na ce, ya ce sai ni yana da barkwanci.
To ni ba shi da abu da nake so in ce.
Ya ce ka taɓa ganin shi ya san ma ya bada ni.
Ai abin nan ka san abin nan dokan su wannan ta zama abokiyan abin su aka bacci kawai ke raba.
Shi ya san ya bada ne. Haba malam, ka kyala mutum fa. Ya ce ba ni bindiga ka, wallahi haka ya mika mashi bindigar. Inspector malam ya ce ka taɓa ganin an shi bindigar? Ya zai ce sai ni. Ya yi dariya ya ce unga kayanka. Ya ce a daina bada bindiga a riƙa cire magazin. Haka ya gaya mai. Sai ya ce zo ka zauna nan wurin, Allah ya taimake ka. Malam ya addu'a ya shafa nan ya shafa, ya kama wuyan ya juya ya juya, ya ce juya. Kai ga mutum na juya haka, ya kalli malam haka ya ce je ka, Allah ya taimake ka. Har ya kure yana ruguwa yana kallon malam, wuya ya warke.
Subhanallah. Masha Allah.
Ya ce hadari tsawon shekaru haka wuyan shi ya tsaya. Kaga ɗan sanda na tafiya haka an samu matsala.
Gaskiya.
To a nan dokan in aka ji in maganin ya ƙare yana zaune haka, sai in ka zo malam kaza kaza, sai ga ɗaga shimfiɗa da yake zaune, sai ɗan ibi ƙasa wurin sai baka. Kuma abin da zai baka mamaki, wannan ƙasa sai ka tayi abin da ake so. Ka ji silar da magani ya samu.
Ya samu.
Sai maganar mutuwa. A wannan dare kuma kar ka manta yana rashin lafiya. Yana rashin lafiya har a ƙara mai drip.
Oh, shi ma ɗin kuma.
Akwai lokacin da zai zuwa, ya taɓa zuwa nan anguwan su, yana ana sa mai drip kuma shi ma ya bada magani.
A'a. To fa.
Likita na duba shi, shi ma ya duba mutane.
A'a. Sannan wannan bai kira da zuciya bai ce to ba da magani ya shi kuma gashi a asibiti, me yasa bai zai kan shi ba to?
Yana ba ku magani shi ma na ƙara mai ruwa.
Amma to me sirrin da shi bai zai kan shi ba?
Shi maganin yana shan maganin shi ba. Ko maganin da zai baka ka sha, shi in za ka sha kamar ɗauri ɗaya, shi zai hama sai sha mata ɗauri biyar ma ya kaɗa shi da ruwa ya sha, sai ga yana gumi cika ka sha kamar wannan kai. Ya tambaya ce da ran da muka je headquarter 'yan sanda suka fito aka raka shi, ya ce da zai tafi ya ce ba za ku sake gani ba daga yau, amma duk wanda ke da wata matsala ko lura ya gaya mun a nan ba shi magani. Ya ce ko cutar kanjamau ko kaza kaza, Sai dai wani ɗan sanda suke ce akwai wani ƙani, ya ce kai ba ko kai da labarin baka magani in ga wannan je ka sha, in Allah da an gama.
Yana so ya ɓoye.
Eh, shi kenan aka wuce wurin. To ƙarshe dai malam da ya zo, shi wannan attajiri, sai malam ya ji nuna mashi me na gaya maka mai ɗorin karaya. Ya ce an samu karaya a jerin wani ya iya gyaran karaya. Ya haɗa su. Sannan daren malam ya tafi da shi inda yake kwanciya, ranar shi bai kwana ɗakin ba, ya kwantar da shi, ya ce wallahi kaman ƙaramin yaro sai da ya sassaita ni inda nake kwance. Ya ce gyara kafa ka nan wane, gyara, ya gyara shi. Ya ce wallahi ne bacci mai daɗi a rayuwata a ranar nan. Da safe za su yi tafiya can ko Ringin za su tafi ko ina ne a motar. Shi wannan alhaji ya yi baccin shi tas. Da aka tashi tafiya, sai malam ya ce ma, ka gani mun rabu, ya ce mun zai mutu ba zan gan shi ba. Kwana 2 tsakani na ma da shi ranar kamar Litinin ne ce ban zuwa Laraba. Sai ya ce mu direban shi, za mu tafi ku bi mu a baya, kar ku kure mu, kuma kar ku yi nesa can, ku ga dai kallon mu. Haka ya gaya ma direban shi. Ana ce ma direban Magaji. Shikenan ana tafiya, suna tafiya a hanya, shi kan shi alhajin da ke tuka mota ya ce kaga ya bacci mai daɗi cikin dare. Ya ce wallahi suna tafiya kawai sai ji kamar bacci ne kwashe shi. Yiwu kawai shi dai kawai ji mota ta ƙwace mashi.
Subhanallah.
Ta je ta daki wani ice. Malam kawai ya fita a can, kawai ya faɗi gefe da ya mutu.
Shi kuma bai mutu ba.
Shi bai mutu ba, amma ya karye a nan, ya karye a cinya. Shi direba kenan, shi alhajin. Amma kar ka manta ina malam ya kai shi jiya.
Gurin mai
Ya nuna mashi mai ɗori, ya ce ga mai gyara.
Ɗori, wato ya san ma ya yi filin kan cewa za a samu karya.
To kaga wannan wani abu ne Allah ya ban maka sani. La ya'lamul ghaiba illa Allah. Shi yasa na aje mutane kowa da baiwa da Allah ya mashi.
Sosai.
Ba wanda ya san gaibu sai Allah.
Sosai.
Amma wani in yi maka wani abu sai ka sha mamaki, wata ko Allah ya nuna mashi wani abu ba mu sani ba. Ban ce kuma ana nuna ba, ban ce kaza ba, kada wani ce ni na san gaibu ko na san gaiba gaiba, ni ban san gaiba gaiba ba, balanta na gaibu. La ya'lamul ghaiba illa Allah.
Kuma baka san wanda ya san gaibu ba.
Ban san shi ba.
Yawwa.
Amma ina baka labarin abubuwan da ni na gani a zamana da wannan mutumin.
Da kai ka Abubuwan da ka shaidar.
Na shaida. Zan dawo maka labarin nake baka fa a baya. Wannan na baka labarin ne sanadiyar barewar takalmi na zo na, amma zan takaita maka a can. Muka je aka zo daga nan aka kwashe su, malam ya rasu. Ni muna tafiya a mota da wannan mutumin da ya cinye min kuɗi. Kawai aka bugu aka ce malam ya yi azanta ya rasu. Ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka gobe tafiya Kano ta kama mu. Muka zo muka shirya yadda za a yi tafiya, aka ɗauko gawan malam aka kawo ta gidan shi a Kano. Na gaya maka a ranar ya riƙe hannun mahaifiyar shi ya sa ƙirjin shi. Ya riƙe gam, ta ce ya riƙe gam a ƙirjin shi.
Allah sarki.
Ya ce hajiya ina son ki amma zan mutu in baki hajiya, ki yi haƙuri. Ta ce Nasiru ka je na gaya min wannan magana, ko tana raye ko ta rasu ban sani ba hajiya.
Allah sarki.
Da matar shi in ka ga mu'amalar shi da matar shi ma sai ka yi sha'awa.
Alhamdulillah.
To ƙarshe dai bayan malam ya tafi, Allah ya mashi rasuwa, shi wannan alhaji aka ɗauke shi aka kai shi wajen mai ɗori, ya ce a kai shi wurin mai gyaran karayan.
Mai karayan
An yi haɗarin yau, an kawo wannan alhajin gida yau, washe gari na je, karaya a cinya, karaya a nan. Kaga ba ƙaramin aiki ba ne. Ina zuwa kawai na ga alhaji ya miƙe ya ce kaga wani ikon Allah. Na ce a me faru? Ka karya? Ya ce wallahi wannan mutum ya ɗora shi ma ga ya warke yau. Jiya aka ɗora.
Khadija. A kwana guda.
Allah bai iko, ban ba Allah kayan shi kawai. Ya ce kaga inda Allah ya da ni. Ya tafiya ya miƙe a gaba na ce a cinye ka kare fa. Ya ce wallahi kare a cinye amma kaga inda Allah ya yi.
Ikon Allah.
Da cinyar da nan wallahi ta warke. Shi ya rako ni har da zan fito. Mai karaya a cinye da karaya.
Ba magana yana can a kwance ba.
Wani a kwance na same shi ma.
Shi ne ce ba magana a ce yana can a kwance ba.
A zaune da gashi a haka. Ya ce ya yi mamaki inda ya kwantar da shi ya bacci, ya yi mamakin wasu abubuwa, ya yi mamaki kashi mai ɗori, ya ci abubuwa iri-iri. Haka malam ya tafi da kayan shi. Wannan ina ƙara jaddadawa ne saboda cire shakku da cire zargi akan mutumin da baka san waye shi ba.
Sosai.
Ya tabbatar mana yana da uwa, yana da uba, yana da mata, yana da 'ya'ya, kuma bai taɓa aikin hajji ba. Magana je haji duk ranar kaza ya dawo ba gaskiya ba ne. Saboda ka san irin wannan aikin hajjin yanzu a maka abin da za ka yi mamaki. Na taɓa baka labari, na ce maka akwai lokacin da muke wani abu haka, ka san mutane sa da wani irin abubuwa, sai ga mutum ya maka wani abu ban mamaki ko abu ban tsoro, ka tare da mutum yana baƙin ciki da kai. Yanzu ga ni da kai muna mu'amala, sai ga wani hasada, wani ya tsani wani, ko baka son ci gaban Mustapha, ko ni ban son ci gaban Aminu.
Ko kuma wani bugo ce yanzu misali ga an kira da mutum 1000 su kira ni sa magana ne, zaka ce ga nan bata ko su je su neme ni, me muka yi, me muka ce, baka sani ba, ruwanka. Ka bai tuna maganan?
Eh.
To wannan yana bakin ciki, ya za a ce Mustapha, why?
Why?
Why Mustapha?
Abun yana bani mamaki wallahi.
Why? Ka fahimta me yasa? To haka muna tafiyar da aiki mai yadda ya kamata. Duk wani abin ya taso za a ce Mustapha, in abin ya taso a ce Mustapha. So ko ta aboki aiki na haka muke tare, sai na kaman ba ta so ta mun da abubuwa iri iri. Akwai na gaya mata yi mun fate. Na ta baka labarin na gani ta ranga dan fate in tsaki ni Allah yana kuɗin shan fate.
Kamar wani abin nan bazazzaki.
Wallahi ina son fate, kuma musamman ma aka dan mai na raman nan. Ka fahimta?
Fala-fala a ciki.
Kamar shinkafa ce, kaga ina son dafa duka a ce kuma an sa mata daddawa. Ka san kulaca?
Eh.
To ina sha'awan a dafa shinkafan nan da ɗan busasshen kifi, a sa mata manja, a dafa ta da manja. Ka fahimta? Ga kulaca.
Kuma sannan ta ɗin ruwa ruwa ɗin nan.
A'a, a'a, ni ba sa ta ruwa.
Kanu na fi son ta yi ruwa.
Ko ka ji kuma inda mabambanta da kai kenan.
Ai ka ci ruwan ruwan nan.
A lala.
Muna yara mu har ƙara ruwa ma muke in bata mana ruwan ruwan ba sai mu ƙara mu mata ruwan ruwa.
To zan koyi wannan.
Allah ka ƙara abin da Yawwa.
Kala kala kinji. Eh, idan na zo a yi mun mai kaki mun mai ki fara irin wanda nake so tukunna. In kike ba wanda nake so a zo a mai nashi.
Ni ba in an ci a bushe ma zan kwara ruwa.
Zan zuba taka. Ta dan ji busasshen kifi. Ta wani aboki aikin ba Jibril Isa Kwasan. Idan aka raba mana abinci a wurin aiki, irin an kawo shinkafa an raba, irin aka ci, irin an dan raba kan ba ta da yawa, ka ce ai wannan in aka yi dan dafa ta da busasshen kifi aka sa mata daddawa sai ka ga
Allah sarki.
Ka gane? To haka. Saboda haka ni ina da wannan, kasan ko akwai cimar da yake buƙata. To za ta yi min fatan ta kawo, kafin in zo in ta kira ni ta yi fatan, za ka ji abokan aiki da suna kira na cewa kar ka sha wannan fatan, Mustapha.
A'a.
Kar ka sha, kar ka sha. Sai in ce to zan zo in zauna, wallahi malam zan shanya fatan nan tas.
Kai dai abin nan zuciya ka ɗaya.
Tas zan shanya fatan. Ina sha tana kallo na, in fasa tantakwashin, ina cewa ai ina son irin wannan. Tana kallo na. To akwai ran ta kira ni, na baka labari ne akan cewa mutum ya ce maka yana aikin haji duk sati. Wajen magariba ta ce mun in zo ga ya ta ba lafiya kaza kaza, ita kenan. Na tashi a guje na je gidanta na same ta, aka ɗauki mota, muka ɗauki mota aka sa a mota, na ɗauko yare na kaman ƙashin bayana zai karye wallahi. Haka ɗauko yare na sata a mota muka je muka kai ta can wani wuri ne za ka yanka ni ba san wurin ba yanzu. Wani daji muka shiga nan ban san ina ne muka je wurin wani, muna zuwa mun kai mara lafiya. To kai da kawo mara lafiya, shi wanda aka zo wurin shi wa zai duba?
Mara lafiya.
Sai yana ta kallo na, yana ta kallo na. Na kuma na zauna, sai kai ya sunanka? Tun ana na gane ni aka kai.
Ba kawa kuka ba, kai aka kai.
Ni aka kai.
Subhanallah.
Dodo zai ci dodo. A ƙarya kake. Muna zuwa, kai ya sunanka? Na ga mara lafiya kwance kuma na ce sunana Mustapha Idris Yusuf.
Kai kuma ba tsoron ka
A ba shi din waye. Kai mutum na, nace ni ba Katsina ne uwa da uba. Ya ka da kafe shi da ido. Kuma dama ni na magaji bacci nake ji. Na jingida. Can sai haka sai pap na ga wata laya ta faɗo hannun shi. A ranar ce aikin banza ya riƙe ni za mu wani rufa idan. Wai shi ɗin nan yau ma ran Juma'a, shi ɗazun yana daga sallar Juma'a. Duk mako yakan je ƙarfe 10 na safe ya je harami sallah ya dawo. Wai rafanin sai kashe. Nace gaskiya ne.
Wa tambaye shi?
Oho, ya dinga wasu maganganu can sai ɗauko wata ƙwarya, sai kan fito wani ruwa a cikin wata randa, sai ya miƙo min, na ansa na shi, Allah saka kare mana dama ina jin kishi kwalkwal, na shanye kana tas, na miƙa mashi wallahi, na kafe shi da ido.
Kai ma gaskiya.
Ah malam, wa mai taqillaha yaj'al lahu makhraja.
To ma ce kada ga halaka ka ga.
Wace halaka? Ni yau ban kalle shi ma matsayin halaka, wani kalle shi matsayin sakare ne, bai ma san me yake ba. Na gaji na gaya ba kawai na ga shirman shi yawa, sai na jingina ka da fara gengedi. Amma kafin nan sai na ɗaga waya, sai na kira wani aboki na da na gaya maka yan ba daidai baran nan. Na baka labarin shi wannan ce maka an bashi mukami, bai so a san bashi mukami, ko na gaya maka ba?
Okay, eh, na gane shi.
Sai na kira shi a waya na ce hello ne? Ya ce eh. Na ce mun fita ni da wance, yanzu muna wuri kaza, yanzu haka ma in ka zo kana iya zuwa ka same ni ma a wurin. Kawai na mai da wata aljina kuma na kashin gida.
Yawwa, kuma mene da an san da kake.
Ah malam, kar nake.
Ka calling back up.
Ai fitacce ne ni, kana ganin wurin. Ni fa da zan fa na samu kuɗi. Ka san kana wayo wayo ke sa fa na ina baka labari.
Kar nake kallon su kawai, na jingina na dinga bacci na kawai na bar. Sai ce, "Kai, tashi ka fita yanda ka ja ka." Na bar su a ciki, na zo waje, na zo na zauna can. Ban kai minti 20 a zaune a waje ba, sai kawai garinya wai ta warke ran kaɗai kawai ta fito.
Ah, dama an sa ta ta yi.
Tiki, Dama mana da ni aka kai ai. Muka dawo ne ta mamakin wannan abu. To menene a rayuwar saboda an bani wata kujera?
Kai.
Duk mun zama da irin wa'annan abokai, zaga akwai wanda nake tare da shi tsakanina da Allah da ya halice ni, sai da mata da nake aure ta kalli ta ce min, "Wannan makiyinka ne Mustapha," ko abokin aiki na ne. Mahaifina ya ce min, "Wannan makiyinka ne." Kaji biyu. Akwai na mai gida na abokin aiki na wajen ake gida ya ce, "Wannan makiyinka ne." Mutum sun gaya wannan magana, amma ido na rufe kuma yadda ga kiyayya karara. Haka muke tare da shi, amma wallahi cin dunduniya ta dinga yi bawan Allah nan. Cin dunduniya na ƙarshe. Wallahi idan ina tare lokacin da matar gwamnan jihar Kaduna a wancan lokacin, idan ka san ita kyauta gidan gwamnati ba wai kyauta bace ta rashin hankali. Kyauta ce za a baka wanda zaka ɗimauce. Haka za a yi min kyauta. In matar gwamnati tana son ta gani, wallahi da shi muke zuwa, sai na ja shi mun tafi. Idan muka je, package da za a yi na abin da za a bani sai a yi biyu, a bani sai a bani nashi, haka zan bashi. In ma wani abu aka bani baya nan, shi kuma yana ganin kamar wani abu yake min, ni kuma soyayya ce domin Allah. In wani abu aka bani kuɗin sai in raba in bashi. Akwai wanda ya min wani abu da ne mamaki. Mun je haka, na je an mun kuɗi, na raba kuɗin masu yawa, na je na kai mai nashi gida. Ina zuwa ban gaya mai kuɗi ma na kawo mashi, kuma bai ma sani ba. Na ce, "Kai da Allah dan iba mun shinkafar nan ci ta kai shinkafa irin buhu na dan iba. Ah, ta fa kusa karewa buhun nan." Na ce, "Lokaci zaka ban ci gida?" Na ce, "Ka ga ka." Na buɗe kuɗi na fasa na raba, na ce, "Gashi ne me wannan?" Na ce, "Mama na ta bani kuma na kawo maka naka gashi." To akwai wata waya lokacin 6,000 ko 6,000 ya siye ta, na ce ina son wannan waya zan siya matata. Baya amfani da ta lokacin nan. Sai ya magana waya da muka da kai? Sai ce eh, to yanzu ban ƙara min 5,000. Dan Allah ba za ka yi min wannan kyauta ba Aminu? In kawo maka sununun kuɗi a gidanka.
Kuma sannan kuma bai san an ba da kuɗin ba.
Ni aka ba fa. Shi kuma yana ganin kaman ba dan Allah ba ne, kaman wani Ba dole ba, kama akwai wani Eh.
Dole ne kawai kai. hayyacinka kake. Eh, kawai sai da ake da kai ne kawai.
Ni in tashi uba na fa malami ne. Kakana malami ne. Gidan malamai na fito. Kuma tun malamai na dama na da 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 can.
Ba ma na yanzu ba.
Ba na yanzu ba. Malamai ne wanda tun da ka san malamin da yana da kundaye, na gaya maka mun gaji kundi. Tun wa'innan malaman ne fa. Kuma da suka haife mu.
Ina zuwa fatara mai tada tsohon bashi.
Eh.
Ina kundi nan?
Ba ka ban saboda Allah ba, ina ta ma addu'a.
A'a, cewa kai zaka je ka duba.
To ban gama duwa ba. Shi duwa ai ban sa rana ba. Ha? Ai sai na gama.
Musu ba ya riƙe kundin mahaifina da yake wurin shi.
Na gado ne, gadon mu ne, gadon baba ne, Allah ya gafarta mashi. Ka fahimta? An ban mana kundi, na gaya ma wannan magana kwanaki. Wasu sun gaji abubuwa, mu mun gaji kundi ne. Ka fahimta? Kundi muka gada Aminu. Sadaka kai da aka zauna da kai, kuma duk abin da ake maka iyayenka tsarin da suke baka, suna baka abu ne wanda ya fito daga sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alqur'ani da wasu abace, gashi je kai kaza, ba tsafi ba kaza ba kaza, Allah ke nuna maka. Har akwai wanda sai daga maka yatsa, sannan ka dage ka raba irin wannan iyayen lafiya, sannan ka tsammanin wani zai tsile maka ido, ƙarya yake, yana haka ne ce tankwashi.
Gaskiya.
Ya karye ya faɗi. To haka muka dinga wani ɗabi'a. Wato ban dubiya, na ce Allah ba zan baka ba. Na ce kalle ka, na bashi wannan kuɗin tashin tafiya ta. To cin dunduniya iri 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 iri, ni kuma irin wayannan mutane na basu, wallahi na basu kenan har abada. Saboda duk mutumin da ka gane cewa yana maka wannan makarkashiyan, har ka zo ka saki jiki da shi, to ka zama wawa.
Gaskiya.
Ka fahimta? Sai ka rabu da shi, ka riƙe Allah. To dan an kai ni wajen wannan ya gama tsubbace tsubbacen shi, kafin ka zuba min tsubbin da zaka bani shi a ciki na, an riga an cika min ciki da alkur'ani, kuma me zaka bani shi ya kan mun abin nan? Ban ce asiri ba zai ci ni ba, ban ce kaza ba ci ni ba, amma muna kuma gaya ma Allah. Ka fahimci magana ai? Masha Allah. To kaga wannan gaba kenan, hasada.
Kuma an ce ga mai rabo taki.
Kuma ga mai rabo taki. Haka take cin mutane. To bari in aje maka wannan labarin duka Aminu, bari in koma maka can baya. Labari na kusa da na huɗu na Hajiya. Ƙarshe Hajiya, wayannan mutanen da nake zargi, ta ce babanta, ni na gaya babanta dakatar da ni, na ce na haƙura. Ana nan daga baya na ɗauko muku wannan labarin ne saboda masu hangen abin da za su ci daga jikin mace.
Kuma sannan kada ka manta, ka san kai magana nan kun ina ne har kafan takalmi.
Duk shi ɗauko maka ai kan rabon kayan gado ne, haɗa gadon ne. Shine na tsallaka da kai magana malam na shuri.
Eh, shi ma kan maganar
kan ɓarewar takalmi ne ai. Na baka wancan labarin. To ƙarshe Wayannan mutanen dai kusan ba zan ce maka abin da ake tunanin zai faru sai abin da ke zargi sai da ya faru. To ka gani an bata da ni a wannan gabar, sai ta samu wani, ita da bakin ta ce gaya mun, ita ma ta rasu yanzu, Allah ya gafarta mata.
Allah ya gafarta mata.
Na ta fito daga inda take office ɗinta a babban mota, ta ce min kafin nan ni kaga an yaye ni fa. Mun riga na haƙura, an je an raba, an yi duk abin da za a yi, ni ƙyale, ban ce komai ba. Sai bayan tsawon lokaci daga baya sai ta gano kuma ta manta cewa a cikinmu akwai ƙaninta, uwa ɗaya uba ɗaya. Ƙaninta na cikinmu, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya.
Kuma
Kuma ƙanin na jin haushin wa'innan mutanen da suke zuwa jikinta. Kuma shi ƙanin yana tare da mahaifiyarta da mahaifinta. To me ya shafi Mustapha a ciki?
To kaga nan za ka ga inda aka samu leakage.
Ga inda zargi yake, amma sai zargi dawo kaina. Sai da ƙarshe ta gano gaskiyar magana, ta kira ta dinga bani haƙuri. Ni kuma kaga ina da iskokai masu ƙarfi, sai daga sun yi rimi sun hau sama. Na ce na gode. Akwai wani barista ma tare da shi yanzu babban alƙali na, ya kai ma kadi, ya kira ni dan na sa shi a magana lokacin kan magana, shine lauyanta. Sannan na kawo mata mai yin kiyasi na ƙasa da sauransu. Suka yi juyin na ce ni na haƙura, ni ba na zuwa maula, ba na zuwa kaskantar da kaina. Allah ya mun daraja, Allah ya maka daraja, Allah ya gaya maka walaƙad karramna bani adama. Allah ya mana karamci. Ka zo kana ka roki Allah mana ya baka bana, Aminu.
To.
Su bana wannan abun. Saboda ka suka yi juyin juya, na ce mata a'a, a yi haƙuri. Ta yi ta kira ta, sai wata ran ta kira ni. Na ɗauka, na ce hello. A to ai magana ta ƙare, kin watsar da ni, ba ruwanki da ni, kaza kaza, kin cire ni ma. Na ce aka yi? Ta ce mun don girma Allah ka yi haƙuri ka saurare ni. Don girma Allah na saurare ta. Ta ce mun ta roƙa don girma Allah farko in yafe mata, ta mun zargin da ba gaskiya ba. Na biyun su kuma tana roƙona don girman Allah in zo gida, dan ba ta da lafiya, za ta fi ƙasar waje, ba ta san ko ba ta dawo ba, don girman Allah. To shi ne da na je na same ta a falonta, ta sa wata ƙato katifa tana kwance ba lafiya. Amma duk da haka ne dan zazzaga mata tsiya ne, sannan ce Allah ya baki lafiya. To sai take ban labarin duk abin da kake gaya min gaskiya ne.
Da sarki.
Ta kama wancan labarin.
Abin da ya faru da ita da wa'ina din.
Ta ce da kana nan Da kana nan haka ba zai faru ba.
Yadda aka kare ga baki da. Allah sarki.
Ta ce na biyunsu na fito daga mota, na ce ana ga kin yi aure, ina zo na ga ana sa a social media. Ta ce ƙwarai kuwa. Ta ce ta fito da mota sai motar ta lalace. To kaga mace da mota ba kowa ta san da za ta yi ba. Da motar ta lalace ta tsaya, babban mota kuma haka, sai ga wani ya zo da mashin, sai ya tsaya, sai ya ce a hajiya lafiya? Ka sa akwai irin masu wannan, kaga mace a cikin damuwa zai tsaya. Ta ce wallahi motar nan ne ta ɗauke. Ya dan duba, ya karambani karambani, shi bai sai na zai ba. Ita ke ban wannan labarin ni da ita. Ta ce to daga nan sai ce yana zuwa, sai ya juya da mashin, sai ga shi ya zo da mai gyara. Kaman ina ganin kaman ruwaya ne ko ruwa ake kiran su.
Ruwa, eh, tana ba ma ke wuta abin da ya Ne yaran ne.
Eh, abin da shafi wuta ne ko? Yawwa. Sai ya zo ya duba, ya duba, ya duba, ya duba, kawai ta da mota. Ya dan taba wasu piece piece haka, sai mota ta tashi. Mota babba ta miliyoyin kuɗi, irin jifa-jifan nan. Sai mota ta tashi. Shikenan sai ya sallame shi wannan ruwayan ya tafi. Sai shi ma ya juya mashin ɗin ya tafi. Ta ce ah, bawan Allah ka taimake ni, baka san ni ba, ban san ka ba, kuma ka tafi. Ta ce ka tsaya mana. To daga nan sai suka yi magana da yake tana da wasa da ta ce za ka aure ni? Ah, hajiya wa ni kaza kaza kaza. Ya dafa kai ba hajiya. Ta ce a'a. Sai ta bashi katinta. To daga nan aka fara, ya fara zuwa gida, Allah ya kaddata shi zai aure ta.
Da sarki.
Ta ce mashi matar shi, ya ce matar shi ɗaya da yara ko uku ne ko huɗu ko biyar, na manta. Ta ce to alhamdulillah. Aka fara dai magana wasa wasa, aka zo maganan sadaki, aka yanke sadaki, ta yanke kamar 50,000 a lokacin nan. Ta yanke mai sadaki, ya ce to. Ta buɗe jaka ta ɗauko sadakin, ta ce mai gashi, ya karɓar, ce to ba ni ya bata, to ka biya sadaki. Back to sender.
An ba shi kyautan sadakin shi kuma ya biya.
Ga fahimci magana? Shi kenan hajiya ta fito a matsayin amarya. Ta ba shi abin da zai ɗan yi sallami gida, aka zaka har suka yi tafiya, suka je ƙasar waje, aka je Saudiya, aka siya kayan aure. Kamar su ɗan Dubai ɗin ma kamar an zagaya. Aka yi siyayya kayan aure.
Okay, kafin kenan.
Kayan aure aka so, eh.
Kafin aure.
Eh, suka je umara, duk abin da ya kamata aka dawo. Ita ce ga magana, aka zo aka yi aure. Aure na yanda ya kamata a taƙaice.
Na ke cire ni.
Yawwa, to alhamdulillah.
In ji Bahaushe.
Na ke cire ni. Eh, aka yi wannan auren. To mutumin ka samun fadar wawa. Da wawa ya samu fada, Aka ce ma wawa, ga ka ka samu fada, ka zama ranka shi daɗe. Me buƙatar ka? Yallaɓai ya maka? Ya ce a kashe uwata.
Kawai. Duniya ta kai.
Duniya ta za a kashe uwar shi kawai. Saboda haka ta ce mun bawan Allah nan suke aure, ta tambaye shi me aikin shi. Ya ce mata shi yana aiki ne da wa hukuma, wannan hukuma ce ta sufuri, ta sufurin motoci da ake zirga-zirga haka da sauransu ta nan jihar Kaduna. Shi babba ne, kamar manaja ne a wurin a KSTA. To alhamdulillah, shikenan aka fara magana dai a matsayin shi na manaja. To bayan an zo an yi aure, daga inda jikin Hajiya ya sanyi, daga 'yan kawo ango ɗaki.
Abokanan shi.
Taimar rantsuwa da Allah, irin mutanen da ta gani sun rako shi, sai jikinta ya sanyi. To amma kuma ta dama a tasha yake aiki ta jihar Kaduna, kaga ba matsala ba ne ko yaran oga ne. Aka rako oga ɗakin amarya. Ta ce mun sai ta irga mutum ɗaya ɗaya ɗaya, mutum 48.
40?
Da takwas. Dani site an cika, ana ta yin ba daidai ba, ana ta shirme, ana hauka. Wasu na so su ga shin wai da gaske ne ya auri hajiyan nan.
Kuma zo su ga wani irin daula yake ciki.
Eh, aka zo aka daula, gida na alfarma malam. Mutumin kana ta miki miki da idanuwa. To bayan nan sai ta gano wani abu ɗaya. Irin sai ta fahimci cewa irin tun da shi wuri kaza yake aiki, amma ganin wa'annan mutanen sai dan mai tambaya da irin ya ake ciki, matsayin shi na kaza kaza. Wallahi malam, ƙarshe dai dan lodi ne.
A'a. Ba shugaban ba ne.
Shugaba ina? Lodi yake.
Lodi ma yake
a gareji. Ni ita ke gaya wannan magana. Ta ce wallahi aikin lodi yake a gareji. Nan wannan garejin su ne in an zo a delo da kaya ai kaza kaza da sauransu. Ta ce ai da ka gaya min gaskiya. Sannan akwai wani gwamna a nan garin a lokacin. Shi kuma wannan gwamnan mai gidanta kamar mai gidanta shi mai gidan gwamnan ne. To kaga mijin ya rasu, mai gidansu, sai aka yi wannan sabon auren, sai ta ɗauki wannan mijin a mota, sai ta kai shi gaban wannan gwamna. Yana gwamna. Ya ce, ah, ya ce ranka ya daɗe, kaza kaza, aka ne barkwanci da aka saba yi, irin mai gidan sannan mai gida mata ga makofin mai gida. Ranka ya daɗe, kaza kaza, aka bin ta ce to na kawo shi ne a bashi aiki. Sai ya ce, gwamna ya ce, ni in ba mai gida aiki, wane ni?
A'a.
Sai mataimaki kira mataimakin. Ya kwala mataimakin kira. Ya ce na san kira ka yi wannan rashin kunyan da irin wannan tsaurin idan ka ba mai gidanka aiki. Gashi nan. Sai ce in Allah ne zan yi. Ya ce a je a kawo takardun shi a kaza kaza kaza. Ta ce to ba damuwa. Ta za ta ce a kawo takardu, ko takardar share kashi bai da ita.
Ha. Hadija.
Ta shiga riga alfarma. Wace hanya ta bi, wace hanya ta bi, aka haɗa takardu. Kasa ana wannan abu a Najeriya. Aka kawo takardu aka bashi, har yayi digiri. Kafin ta kai Eh, kwanaki duka an yi kwana 4.
A cikin 'yan kwanaki.
Kafin a kai, ta ce to bar ta dan gwada shi, irin ita 'yar boko ce dama. Ta ce to da ya tashi rubutun, idan ya A sai ta bankare ta haka.
A'a.
B ta haka. C ta kifa. Ta ga bai ma iya rubutun ba. Ta ga to in ma ta kai shi kunya za ta ji.
Gaskiya.
Ta ce mun to daga nan sai ta sa shi daga cikin kamfanoninta, ta bashi kamfani ɗaya, aka bashi manaja.
A samu
Ya dinga sara da sassaƙa a wannan wurin.
Subhanallahi.
Kuma ta karanta mashi ga abin da ake samu, ka sa kaza za ka samu kaza, ta dinga nuna mashi. Ya dinga wanke ta. Ni abin ta gaya min shine yadda take da dukiya yanzu a hannunta, kuɗi ne ba wai naira miliyan ba, ana maganin billions ne. Ta ce yadda nake yanzu shekaru na bai wuce in aure ba, ba 'ya'ya gare ni da yawa ba, sannan ga dukiya, ga motoci, ga rufin asiri. Ta ce in na tsaya a haka zan zama mutuniyar banza, gara in yi aure.
Ita da tana darajanta kenan.
Abin ta gaya min kenan wallahi.
Yawa, Kimanta da darajanta kenan.
Shi yasa ka take ta aurenta. Kuma ta gani ta auri wannan kawai mutumin kirki, ta aka samu wannan matsala.
Kai.
Ta ce ya dinga cin wannan kuɗin. Ta ce tana ganin alert in an cire abubuwa. Ta ce bai dame ta ba. Ta ɗauke shi daga wannan kamfanin, ta canza mashi da kamfanin ne. Malam bai daina ba. Da ta ga abin yawa, abin ta dawo sai ya zo ofis ɗinta, ga manyan mutane suna zuwa, sai ya hau kan tirisita ya kwanta.
Ya ta mun shari.
Wallahi ofis ɗinta.
Subhanallah.
Ga manyan mutane. In wani shi ya ce, a mai gidan ne, ce wallahi bai ya ce a ta ba tsaya. Anya kin bashi ya bacci jiya kuwa?
A ta mata a ta Raha ɗin nan.
Kuma bai dame ta ba. Kuma tana son shi. Yi ta ma sori.
Ka san shi so aka ce makahon abu ne.
Makawan abu ne. To ka san daga ƙarshe bawan Allah nan ta ce min in ta aike shi ba ta so komai, tana ba mijinta mahimmanci ya je kaza. Idan ta ce mashi ya je ya ciro mata naira 200,000, sai ya ciro kamar 300, za fa ta ga alert.
Shi kawai ka san shi aka ce wawa wawa macuci, irin jahilin macuci, shi gani yake kawai kamar irin ka gani ina so ne irin in zo in cire abubuwan ka sani ba ni sai in rufe ido sai in zo in cire, ai tunda ni ba na gani, kai ba ka gani.
Ta mutumin ka mai azumi ba mai rufe ido an kira sallah sai
Yawa, sai ya gama ci ya ƙoshi Sai buɗe ido, ah, ashe gari ya waye.
Ya buɗe ido. Ka gane?
Ya ce Allah ya ciyar da shi.
Ta ce ga alert tana gani, sai ta gane shi. In ta ce 100 ya ciro 150 ko 200, in ta ce 200 ya ciro 300. Ta tana gani ba ta mashi magana. In dukiya ce ga ta a ƙasa ya ci, ba ta bai dame ta ba. To ƙarshe wannan bawan Allah dai ta ce mun wata rana tana zaune kuma sai ya zo ya bar iyalin can, matar shi ya da ya tare a wannan gida na alfarma.
A'a, Gaba ki ɗaya ma.
Ta ce mashi wannan abin da kake bai dace ba a musulunci.
Subhanallah.
Ta ce idan yanzu muka ci gaba da haka to mun saba ma Allah kuma shiga haƙƙin waccan matar. Saboda haka in kana ganin ma ni wannan abun yayi, to ni zan iya binka ko ɗaki ina kama ma hayan take ita ma can ni ma in je in zauna.
Shikenan.
Aka ci gaba haka. Ƙarshe ta ce motaran da safe za su karya. Yatta budurwa ta fiyar dankalin turawa. Ga ayaban nan, plantain ko?
Eh, plantain.
Ta yi libis ta soyu. Ga komai, ga kwai, ga nama, za a yi karin safe. Ruwan zafi, suna zuwa a dining table haka suna cin abinci. Sai ɗaya daga cikin yara, akwai ƙaramin yaro, sai ya ce mata, "Mommy, ni ban samu wannan Irish ɗin ba, dankalin turawa." Sai ita ɗayar yarinyar budurwa ta ce, "A'a mommy, ku cike da daddy, bari zan soya mashi wani." Sai ta ce, "A'a auta, zo ka ansa." Auta zo ka ansan nan, sai ta ibi wanda suke ci da ita da mai gida akan tebur a zaune. Ka ji faɗan karo. Sai ta zuba ma yaron, sai ya kalle ta, "Da Allah kake juye mishi duka, da Allah."
A'a.
Ta ce abin nan sai ta ji da ke ta.
Dole ɗanka kuma.
Ta ce, "Me yasa kake min irin wannan abun?" Ta ce, "Shin dukiyar na yaran nan ba su da haƙƙi a cikinta ne? Dukiyar su ce." Ta ce, "Dukiyar su ce, bai kamata kana mu wannan ba. Me aka yi Irish? Gashi na aji kusan buhu ne, gashi an zubar da shi a ƙasa yana shan iska. Me a ciki? Abin da kake min ya ishe ni. In auren nan ba zai mu haƙura." "Eh, ni ma na gaji mu haƙura, ki biyan sadaki na suke ki."
A'a.
Ta ce ba damuwa, ta zage jaka ta ɗauko 50,000 ta miƙa mishi. Ta yi kulki. Shikenan, ya ce ya suke ta saki ɗaya. Na sha zuwan gashi a zaune ya zo biyu ku.
A'a.
Ta ce ai ba zai yi ba. Sai ita ke kaga ita ke bani labarin.
A to ai shi gani yake kamar irin ai ba za ta Eh, ba ta iya ba.
Ba ta iya nan ba. Kawai ta rabu da shi. Ita ke ban labarin nan ran da ita ce da kana tare da ni na san wannan kuskuren ba zan yi shi ba. Domin kana gaya min gaskiya. Saboda barin ka an samu kurakurai masu ɗimbin yawa.
Da sarki.
Ni zan gaya ma gaskiya, kana ba daidai ce maka wani kaza nan ba daidai ba ne. Iyaka ka kore ni mu rabu, shikenan fa.
Shikenan.
Har ga Allah na san na fita. Na ce mata ga yanda abu yake. Ma gama wannan magana, daga baya dai aure ya zo ya rabu. Allah ya kuma daga baya ita ma ta rasu, Allah ya gafarta mata, Allah ya yafe mata. Kurakurai duka Allah ya yafe. Ka fahimta? Wannan na baka misali ne masu hangen abin da za su ci a jikin mace.
Subhanallah.
Kuma suna nan a zuba a ƙasa. Nan na baka labari mai tsefe gemi ko da ɗaya kune guda takwas.
Ko da irin gidan da bai kai gida ba. Wai ɗakuna takwas ne irin bai kai gida ba.
Gida ba.
Kai ina
Ka fahimci wannan magana? To wannan ɓangaren kenan. Shi na gama wurin yawo har takalmi na yage saboda ƙoƙarin.
Amma su wancan na san masu kallo za su tambaye su wancan mutane biyun kuma fa.
Su wancan guda biyu, na gaya maka tun farkon labari baka ji ba, na ce maka sun yi abin da za su yi baya ta gaya mun ba da naje.
Okay.
Ai ta gaya mun. Ta ce ai ga abin da suke mata. To Aminu, duk bari mu jingina labaran da na baya da ban ɗauko maka ba. Bari mu karkare wancan labarin na baya da na ɗauko, maganar ƙazantar ɗa namiji. Sai mu kulle da shi.
Eh, shine farkon shirin.
Ka fahimta? Muna kira ga 'ya'ya maza da ku zama masu tsafta. A matsayin kan ɗa namiji, ka lizumci turare, a riƙa tsafta, a riƙa gyara jiki.
Akwai namiji da ke son gashi, mun yi wannan maganar. A gyara, in kana son gashi ka gyara, ka wanke. Akwai mayuka da ake shafawa masu kyau, ka shafa, kai kanshi, mata kana son kanshinka. Bakin nan a wanke. Akwai abu da gama ana fesa a cikin baki in kana da warin baki. Akwai abin da ke fesa saboda an ce wani warin kamar daga ciki ne misali ko.
Ne kuma ka san akwai wasu ba su fahimci ma kan shi da ake brush in ba ma.
Mun yi maganan kwanaki.
Eh, so aka shi brush ba wai a gogoge haƙora ba ne kawai.
Harshe.
Sai ka saka brush akan harshe, wasu ba sa sanin wannan. To wani zaka kullum yana brush, amma in ya zo ya magana kusa da kai, sai ka ji kaman ka nitse ƙasa wallahi.
Sai ka ji To harshe ne.
To kuma irin kai ka rasa wasu ya za ka yi ma musu magana su abin so da kunya Eh wallahi, sai ka rasa yadda za ka yi.
Da kunya ka yi mutum magana. Kuma laifin wasu daga mata ne, wani bai sani ba gaskiya. Wani na cikin damuwa ko da hankalin shi baya wurin. So ki ce mashi mai gida bakin ka na wari.
Kamar da muke lokacin ka san muka zo mu dan zagaye Murtala Square, mu dan abin haka, mu dan motsa jini.
Motsa jini.
To wallahi akwai wani kusan kilomita na tsakanin shi ya kawo ka warin Ya fara isowa, yana wucewa ka ji da kasancewa an jefa wani bom ne a wurin.
Za ka warin shi ƙwarai. To ka gani saboda Allah.
Boom kawai zaka ji. Yana wucewa sai ya wallahi wani bayan ya wuce ka shishina kayanka sai ka ji.
To ya mata shi za ta ji a cikin To a riƙa tsafta.
To shine abin da yake bani mamaki. Common dan roll-on ɗin da aka dan shashafa haka da sauransu.
A shashafa a hammata.
Wannan yana ji yana in ma kana da irin wannan abin nan ɗin, yana hana wannan Warin fitowa.
Warin. A shafa in warin kashi gare ka, akwai masu warin kashi.
Ana sa wannan duk suna maganin su wallahi.
Akwai Mayuka iri-iri. Ka siyo su a shashafa, in baka ce mutum mai matarka, amma cutar da mace ne a ce kana kazanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya gaya mashi: war rujiza fahjur Wasiyabaka fatahhir war rujiza fahjur.
Fahjur.
Ka fahimta? Ana a kau da kazanta, a cire kazanta, a wanke kaya, ko da baka da kaya ka wanke ka goge. Wannan korafin da mata suke yi, bakinka yana sim kamar tsohon shadda. A'a, wanke harshe, goge shi, ka gyara hammata a matsa take, za ta ɗan yi ɗan dim haka ko akwai abin da ake shafa mata. Matse matsinka nan akwai, a riƙa wankewa. Za ka ji wani kana zaune kana jin warin matse matsin shi.
Shi ma yana fitowa.
Warrai da aniya.
Aisha.
Ko ya dan sa wani wando a ciki bai gama busha bai sa, za ka ji tashin yana dukanka. A riƙa gyarawa.
Kuma da Allah ya kamata kuma da Allah dan jawo hankali kan malamai su ma. Cikin nasihohin da suke kuma a rinka sawo wannan ɓangaren Saboda wallahi wani zaka ga hatta sallan juma'a da aka ce ma in ma ba baka wanka ka rinka wankan juma'a.
A riƙa sa shi a ciki. Ni wanda ma nake kira Aminu ka, sorry, ya haƙuri na dan datse ka, zaka ci gaba. Zaka ga misali yan uwan masu gyaran mota, masu gyaran babura, masu wasu aikace aikace, ka ga rana ta Juma'a ko sallah, Allah na buƙatar tsafta, Allah na buƙatar ka tsarkake kanka, sai ga mutum kace kace ya zo maka masallaci. Wallahi akwai wanda muka yi sallah da wani, shi da kanshi ya gane. Ka fahimta? Na sa da duma ta ya taka, na janye kafata. Na sa farar shadda, so yake matsayin ma haɗa sahu, kaca kaca ya fito daga gareji kamar ya kwanta ma kasan mota ne, duk jikin shi da zai goga mun.
Cikin ƙasa,
Na gani yana so ya kage irin sahu a haɗa kafe ɗaya mai ne a daidaita. Na kai ka kada ka faɗa da ni zai sa min najasa. Ya za ka zo gaban Allah haka? A wannan yanayin aka ce ka je gaban sirikin ka, ba za ka je ba. A wannan yanayin ka ce gwamna na son ganin ka ko shugaban karamar hukumar ka yana son ganin ka, ka zo ya gana da kai, ba za ka je a haka ba. A lokacin kana neman aure, idan budurwa baban ta ce, wallahi ba za ka je haka ba.
Sosai.
Sai gaban Allah. Ka je da kaya masu tsarki in za ka yi sallah, ka mutunta sallan nan, cire kaya masu da ta ajiye su, ɗauko kaya. Ni abin da ke da kasa ganewa, ka ga mai gyara ya birgimar hankaka a ƙasa, ya shiga ƙasan mota, ya mai kaza, an yi kaza, shin man nan ma da me aka haɗa shi baka sani ba, duk gashi a jikinka, wai ka ga Allahu akbar, kuma wai sai ya matse kai haɗa sau da kai.
Haka na gaya wa wani yaro, ya suna nan ma kusa da mu ne, su ma bakaniken ne. Na gan shi da ke kasa wanda ka isa da shi kana iya kai mishi magana.
Ya gyara.
Eh, kullum sai ya zo ya shiga cikin sau. Ce ka san Allah? Ya ce in baka yi hankali ba ma sallar nan zai kasance baka da sallah. Dalili, saboda ka zo ka cutar da wani wurin sallah.
Kuwa.
Duk wanda ka bata wa kaya ya ji haushi abin da ka yi, ka zalunce shi wurin sallah. To ina magana ma sallah.
An samu matsala.
Ka gani? Na ce in har ba ka iya canza kayan ba ne, to ka je daga waje kai sa, ba ce sai ka shigo ciki ka haɗa da irin wannan kayan ba.
Gaskiya ne.
Na ce ka san cewa an ce kada ku ci tafarnuwa ma ku shigo masallaci.
Shigo
Kaga wannan a wari ne ma kawai mutum ya shaka bai daɗi ba. To ina ga ba ina ka zaka Zaka cutar da wani, ka lalata wani abin nan.
Sutura shi.
Ya je ya wanke kayan shi, an yi guga, an yi waye, ya fito ta tas, ya zo kawai ka zo ka goga mishi Kai ka ce wai sallah wai ka zo yi.
Kuma suna da son haɗa kafaɗa. Wai a haɗa kafaɗa diyan goga maka bakin nan a cikin kayanka.
Bacin haka kuma, bacin ma zuwa masallaci da shiga motar haya haka, shi ma gaskiya babu kyau.
To.
Ya kamata malamai su abu ne, amma ka san akwai abin da ya birge ni, inda na ba da gyaran mota kwanakin baya ɗin nan.
Da muka je.
Eh, to wannan ana kiran shi Musa Bakanike wurin.
Eh, wanda muka yi interview da shi ko?
Yawwa, ka san cewa a zahar, la'asar, magariba, duk in aka kira sallah wai sai sun canza kai, abu ne ba maki.
Ka gani?
Wani ce ni ban taɓa ganin irin wannan bakaniken ba.
Ka gani?
Wala duk sallah sai sun canza kaya.
Kaga ya mutunta sallah.
Wallahi na gani sun canza kaya, sun koma kayan da suka zo shi daga gida.
To ka gani.
In aka dawo sallar sai a sake cirewa kuma a sake saka.
A sa wayannan kayan, to ka gani.
So uku suke canza kaya kullum.
To a ce wai mutum saboda Allah sallah ka ga mutum ya shigo, an sa doka kuma yanzu a masa shi yasa ni masallaci na zan gina ba irin wayannan mutane a ciki. Wallahi ba ka shiga masallaci.
Wanda kai bayani ne.
Wallahi ba ka shiga mun masallaci haka ba. Zan yi wurin ku daban. Kuma ga ma'aikata, an ka zo ka shiga masallaci na da wannan kazanta, a tura ka can gefe ga ɓangaren ku can wurin. Allah yana son tsafta. Gashi ya gaya manzansa.
An zafatu min al-iman.
Daga cikin imani ne ai.
To amma kuma a ce ni na abin sa kai na shi a kira ga malamai ko? So da ya kamata malamai suna mai da hankali akan, amma na kamar malamai sun juya baya ga wannan harkar akan kan tsafta din ne san san.
Ai, ka san wani lokacin Idan ba tsafta ba kadai, idan muka yi magana sai suna ganin kamar muna shiga gonar malami. Ba shiga gonar malami ba ne. Malamin nan zaka iya zama malami, zan iya zama malami, magana ce ta karatu. Idan kai karatu ka cancanta zaka yi wa'azi, akwai matakan da ake bi na wa'azi, zaka bi su a baka dama ka yi wa'azinka, matuƙar bai fita ga tsari ba, matuƙar baka tada fitina ba. Akwai dokoki. Yau idan Allah ya taimake ni ina son zama ustaz, shikenan ni ma sai in koma makaranta in fara daga alifin ba'un ta'un. Idan na tafi na kai mataki, na fara gane takardu, na fara gane baki, ina gane kaza, har in kai matakin da ni ma na zama daktar. Ya ce Doktor Mustapha, ka za ce doktor, ka fahimta? Sai yanzu ina ba da fatawa. To idan ne ba daidai ba, shin Mustapha ya wuce ba daidai ba? Ka fahimta? Wani lokacin idan mutum ya hau wata kujera, kamar mu ma'aikatan wani lokacin irin wannan labarai, masu yaɗa labarai, za ga wani lokacin idan wani ya hau kujera yana gabatar da shiri ko yana ganin shi wani babban mutum, sai ya riƙa zaƙewa yana abin da ba daidai ba. Shi yasa suke samun matsala. Kai ka zo gaban gwamna, ana ganin gwamna kaza kaza, kai ka saba da gwamna. A shugaban kasa ne kai ga ka auren, a wani babban mutum ne ga kai, sai ka mai da kanka daidai, ya fi ƙarfin ka, ya wuce labarin ka. Ka fahimta? Kai ma alfarma ce Allah kai ka wurin shi. Sai ka bi, sai ga mutum na so yin mutum tambayan ma da bata dace ba.
Yana mun ya irin shigar da shi ya zama mishi da mutunci.
Ko yi mutum tambayar da bata kamata ba.
Yawwa, ai kaga in ya kasa ansawa ga abin da zai faru.
Bai kamata ba wannan.
In ya ansa ba daidai ba, shi ma sai a maka tambayan da za ta Eh, ka rasa inda za ka yi.
Za ta ruɗa ka ba. Ko wani abu da ya shafi rayuwarka.
Gaba kura baya.
Baya siyaki.
Haka.
Akwai wata rana muna tare da matar wani gwamna a jihar Kaduna, ka san da na ga maka na aiki da matan gwamnoni. Sai za mu mun je mun yi zagaye haka, mun dawo, ta yi wasu aikace aikace, za mu yi mata interview. So muna magana kawai duk ga jami'an tsaro a tsaye, kawai wani a cikin mu sai ya ce kowa ya ɗana bindiga shi.
A'a.
Wallahi tallahi, kowa ya ɗana bindiga shi, wai ma'ana mu yi setting kamarorin mu. Take DSS ɗin da suka taka kai duk yanda da sabo ce kar mu ƙara jin magana a bakin ka. Aka taka mashi burki. Na ce kun yi daidai. Ka ji magana matar gwamna, duk matan da ke jihar Kaduna ita ce number one. Ka ce wa ya ɗana bindiga? Mu da muke tare da kai a matsayin abokan aiki mun san me kake nufi.
Amma su ba su sani ba.
Su ba sani ba. So kaga a wurin a matsayin ka ya kamata ka yi lissafi. Tana tsaye a gabanmu ka ce a ɗana bindiga, me kake nufi?
To kaga zai ya abin da tare mata
Nan da nan DSS nan suka zagaye suka ce kar mu sake jin magana a bakin ka. Suka taka mashi burki. Me ya kashi wannan maganan? Sakewa saboda an saba ana tare, amma suka nuna mashi kuskuren shi.
Ya yi kyau.
So muna da wannan matsala wani lokacin. Mutum ya samu zaƙewa, ya samu fili, sai ya zaƙe, ya riƙa gudun wuce kima wurin magana. Ka fahimta? To saboda haka malamai kansu akwai abin da ni inda a ce ni malami ne, wallahi Aminu, zan mai da hankali ne, ba wani ruwana da magana aƙida wana, aƙida wana, aƙida wane. Kana jin da magana? Zan tsaya ne akan nuna mutane hanyoyin ibada. Kaga mutane mafi akasari Ba za ka taɓa sana haka bai ka zama da mutane za ka sha mamaki. Wallahi tallahi, daga cikin mutanen da kake ganin su da babbar riga da lahuwa, ka san lahuwa ko? Bi ma'ana hula kenan, alƙalansuwa, lahuwa, akwai wanda Fatiha wallahi bai iya karantawa ba.
Ba ji wani labari ba ne aka yi azhar aka ce Bismillah, ya shiga, aka yi sallah, aka ma aka zo la'asar ya shiga, da aka zo magariba ce bismillah, sai ya ja baya.
Bismillah. Ya ce wani shi kai mana.
Yawwa, Bai san me zai karanta ba.
Ka fahimta? Wallahi bai sani.
Ashe wace kawai ana ne tafiya da mutane ne kawai.
Na sha zama ana karatu a gidanmu gaban mahaifina, kaga manyan mutane suka karatu sai ka sha mamaki. Wallahi ba su iya Fatiha ba, karatu ma ba a iya shi ba, amma an iya neman kuɗi. To a nuna ma mutane tsarki, a nuna ma mutane wani in ya je tsarki bai ma sani ba. Za ka idan ya je tsuguna yana gama fitsari yana miƙe fitsarin zai dawo ya ɓata mai sutura.
Saboda Bai san me zai yi ba.
ya zo gaban Allah. Bai san me ya kamata yi ba.
Ya kamata a karanta da mutane wannan.
Mata su riƙa tsarki yadda ya kamata. Mun taɓa magana wani malami aka yi ba da misali, za ka mace ta je fa ta yi fitsari, in kana kai kamar tana tafi shi ke ta tashi ta watsa ruwa, fitsarin ya dawo ya ɓata ta. A nuna masu tsarki, a nuna mutane tsoron Allah da hanyoyin koma ga Allah da ya kamata mutane su gyara, ɓannace ɓannace a bari, kaza a daina, mutane su gane Allah. Daga nan abin da kai suka isa sai shiga. Amma yanzu kowa ya koma, mun tafi wani ɓangare. Allah yana cewa munibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikina min alladhina farraqu dinahum wa kanu shi'an kullu hizbun bima ladayhim farihun. Malamai su fassara mana, ni ma na ji ne daga bakin Aminu na faɗa. Saboda haka kar mu rarrabu, mun zama ƙungiya ƙungiya. Idan ba abin da na ji wannan ya faɗa ba zan yarda ba, zan gamsu da shi ba, sai abin da na ji jagora na ya faɗa sannan in gamsu da shi. Akwai mutanen da na sani ko da azumi idan aka kira sallah za a yi buɗe baki, idan masallacin su ba kira sallah ba, ba su yi buɗe baki ba. Suna nan suna jira, ai masallacin ba kira ba. Wallahi tallahi.
Wanda ke bacin gashi lokacin yayi.
Sai da masallacin su kira. Kazalika in suna sahur, idan masallacin su ladanin su bai ce ba, wallahi ba su aje, sun daga cin abinci kenan.
To na ga masallacin da ni kuma na gani su kuma ba ma sa abin nan, su suna jira ne abin nan sai sauran mutane sai sun kira tukuna, sai su sha ruwa tukuna, ba sun sha ruwa kamar sai su kira nasu, sai su tada sallah su kuma.
To kaga a riƙa koya mutane addini, zamantakewa, zumunci, mu'amala mai kyau, kyautata duk abubuwa suna na azaba da ya kamata a koya mutane na addini. To amma sai a dawo wannan ya zagi wannan, wannan ya soki wannan, a wannan yana kaza, wannan yana kaza, alhalin waɗanda kake jagorantar ga su a gaban ka, in ka tara su da za ka kulle masallacin ka akar maka lahu ka ce ba wanda zai fita sai ya karanta maka izu ɗaya. Ba fa da ka ba da Qur'ani izu ɗaya, kai ba izu ɗaya ba, sura ce zaka ce wane yi, kowa zai karanto sura daga wannan sura, wannan ya hau, ka ce ma a karanta maka aya uku uku. Ban ce ba kowa zai iya ba, amma akwai waɗanda gaba ka ce ku koma ku zauna.
Gaskiya.
Ka fara gyara daga gindinka tukunna. Akwai abin da muke da buƙata mu gyara. Shi yasa muka ɗauko sai a ce a wai ka shiga gonar malamai, a ka ce malam kaza, a gyara ne. Su ne muke gaya maka, su ne wakilanmu, su ne Allah ya ɗora masu ayyuka a kanmu. Mun sha ba da wannan misalan, su ne waɗanda za su haska mana. Amma sun zama a ta'amuruna nasa bilbirri, wasu daga cikinsu, watan sauna an wa antum tatluna kitab. Allah ya ce afala ta'qiluna. Kuna gaya ma mutane kaza, kuna manta kawunanku. Mu dawo mu haɗu wuri guda, wa atasmu bi hablillahi jami'an. Allah ya ce wala tafarraqu. Za ka ga abubuwan kana kallo sai dai kawai ka haƙuri abini ka kau da kai. Ga matsaloli a ƙasa da za ka zauna mutanen kana gaya masu Allah da dokoki da hukunce-hukunce, wallahi wani ɓannan za a rage ta.
Sosai.
Mun yi taɓa kalashi, muka ce za mu magana kan kisan da aka yi, amma wannan zama na gaba insha Allah za mu rore duba ga lokaci. Ka san jiya na ɗan ɗanɗana wani labari. To duk irin wannan ɓannace ɓannacen, kashe-kashe, kashe mutum ba tare da kaza ba, mutum ya kaza ka ɗauki hukunci kai kaza, da ana nuna mutane illa da hukunci da dokokin da Allah ya shimfiɗa kan kashe rai, kai wanda ma ba addinin ku ɗaya ba, in akwai amana da ke tsakanin ku ta zamantakewa, shi ba musulmi ba ne ka kashe shi, ga abin da Allah ya ce ka yi. Babu sauƙi akan dokokin da aka sa maka. Inda ana gaya wa mutane waɗannan abubuwan suna sane da shi, wani sai ya kauce, sai ya kiyaye daga aikata wani mummunan aiki.
Kwarai kuwa, da zai ragu sosai sosai kuwa.
To amma an dawo Wannan na zagin aƙidar wannan, wannan cewa aƙidar wannan ba gaskiya ba ne, wannan cewa aƙidar wannan kaza ne, kuma duk kuna ɗauka kuna ce Allahu Akbar, duk kuna sallah, kuna cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kuna salatin Annabi, kuna karanta Alƙur'ani, kuna kaza kaza, kuna kaza kaza kaza, amma kuma kuna sukan juna ta wasu abubuwa daban. Da za a dawo a haɗa kai a yi tafiya kamar irin abin da ake a makaranta, a ce zangon karatu na kaza ga abin da za a yi, a fitar da dokoki.
Kuma ka duba abin da marigayi Babanta ne ya so ya kawo kenan wallahi a lokacin rayuwarsa, Allah jikan shi da rahama.
Amin.
Ka san hatta da yake shine shugaba, yana shine shugaban majalisar malamai. To a ta huɗu ban da zai a masallatai yakan ƙoƙari ya ga cewa me yake faruwa a lokacin. Tsarin da ya so ya kawo kenan, me yake faruwa, sai a yi huɗuban akai. Wallahi na sha kuma yakan ɗauki shawara. Na sha zuwa in ba shawaran huɗuban da za yi kuma ya ɗauka kuma in ji ya aiwatar.
Kuma ka ta
Wallahi wallahi in ji kuma an kuma sani buga malamai waya ya sa su yi huɗuba game da kaza.
ayi kaza. To.
To da ce za a ɗauki irin wannan tsarin har yanzu, da ina gan abubuwa su ragu. Amma abin da yake kawo haka ne abin da nake gani. Shi sa in za mu yi maganar malamai ba za mu ce duka malamai ba, kamar da nauji ya kawo a Facebook yana magana lokacin da wani ana kiran shi Soja Boy yake magana kan malamai, ya ce da an saurari Soja Boy maybe yadda ya sassaka abubuwan ne da yake akwai rashin iya magana da kuma ya ɗan jahilci addini haka shi Soja Boy. Na faɗa za ka mayar da martani kamar na faɗa haka ɗin, kana da ɗan jahilcin addini, ka gane? Amma ni a wurina Na musulunci, eh, ka gane?
Addinin wanne, na musulunci?
Ba wai maganganun ka zan ce duka 100% ba haka ba ne, amma yadda ke putting ɗin nasu ne, kamar da wancan ma yake da ka saka su ɗin ne. Ya kamata za ka yi magana da malamai a yi su bisa ga girmamawa. In zan an san akwai ɓatattu cikin malamai, sai ka ce wa'yansu malamai.
Ba duka ba.
Ba duka ba, wa'yansu malaman. Ka gane?
Ko masu shiga rigan malaman.
Eh, ko masu shiga rigan malamai, abin da ya kamata ka yi magana kenan. Sannan maganar da kai na kan cewa Allah ba ya san addu'a, shi ma wannan ba haka yake ba. Allah na an san addu'a, amma da aiki. Ya kamata yanzu misali kamar mutum ne ya faɗa rijiya, rijiyan kuma a cikin dokan daji, ka gani, sai ya zo kawai ya ta addu'a.
Yana ciki.
Yana ciki, yana neman da yana ta addu'a Allah ya fitar da shi.
Kawai ya yi ful. Ya ga ful
Kaga wannan sai in akwai kaddara Allah ne, kaga Allah ya kawo wani, Ya zo wucewa, maybe shi ma yana buƙatar sharuwa, sai ya ji akwai cin rijiya abin nan.
Wani ya zo.
Amma da za ka ci gaba da addu'a kuma kana neman dabarar fita, to sai kaga Allah ya fitar da kai cikin sauri, ba ta da wancan yana yiwuwa ya faru, yana yiwuwa ba zai faru ba, ka gani? To abin da Soja Boy ya kamata ya bayani akai kenan. Kamar halin da muke da shi muke ciki a wannan ƙasar, akwai hanyoyin da za a bi na fita bacin addu'a ɗin, ka gane? Hanyoyin shine mu kanmu mu gyara zuciyoyinmu, tsarkake zuciyoyinmu, saboda duk shugabannin da muke zagi daga cikinmu ne suka fito.
Gare kuwa.
Ka gane? Kuma sannan bashin da su cikinmu, a cikin namu, a cikin masu wannan surutun, in za a ɗauki wani a kai shi sai ya yi fiye da abin da shugabannin za su yi.
Abin da suka yi.
To shi sa kaga haƙƙi ne na malamai su rinka wa'azi, suna gyara zuciyoyin jama'a, kamar da ne magana ɗazu farkon shiri ɗin kan cewa shi wa'azi ko da yaushe kamar abin da washi ne na wuƙa yake yi wa imanin da muke da shi. Ko kana da imani, za ga lokacin yana dasashewa. To amma karatuttuka da wa'azuka ɗin nan da sauransu, to shi ke abin nan ɗin shi. So shi ake son ko da yaushe. Kuma sai a duba ga menene ake lokacin a cikin al'umma, me al'umma me yayi karanci. Misali a yanzu mutane an samu kan al'umma suna yawan ɗaukan doka a hannunsu. To me ya kamata a yi? Ya kamata dukkan malamai a masallatai A fara tsoratar da mutane a kai, ka gane?
a fara tsoratar da mutane.
Sai magana harkar rashin tsaro ne da muke ciki. Me yake janyo shi? Rashin abubuwan yi. Mun tsaya mun ce sai gwamnati, duk cewa aikin gwamnati ne ta ba matasa aikin yi, ba ta bayar ba. To amma inda za su cire lalaci, ko shi an ka musu wa'azi kan cewa ku dage ku je ku koyi sana'o'i, ku yi hankuri da abin da kuke samu kaɗan kaɗan har za ku kai inda za ku kai da sauransu, a rinka kwaɗaita musu, ka gane? To in suka fara yi da sauransu, sannan su kuma manya-manyan mutane a rinka kwaɗaita musu yadda za su rinka taimakawa waɗanda na ƙasa. Ba wai mutum ya zo a bashi kuɗi ba, a'a, A neman mishi sana'a, a neman mishi sana'a. Misali, kaga wasu yanzu duk da cewa a na siyasa suke yi, suna buɗe irin wuraren koyar da sana'o'i. In aka buɗe wuraren koyar da sana'o'i, sannan kuma a ce sai a ɗan ba su jari haka. To irin wa'annan abubuwan, ko da mutum 100 ne ka abin a cikin 100n nan aka samu 50 ma kawai suka zama wani abu, an ci riba.
An ci riba.
An rage. Me kuma a ce a'a, ai ba sa yi sauransu ne mai sauransu, wasu a ba su kayayyakin ma sauran suke su cinye sauransu, ba duka ba ne. Wasu sukan bi wannan hanyar su zama wani abu. Aka sa malamai suna bugun kowane ɓangare, ɓangaren masu kuɗi, ɓangaren su wa'annan da sauransu, to sai ga al'umma tana gyaruwa. To sai ga Allah ya fitar da mu daga halin da muke ciki. Mun zama al'umma. Ai haka China, ai abin da ta yi kenan, ta bi irin matasa da abin su, ana ta ba su sana'o'i, ana ta buɗe kamfanoni da sauransu. Sai zan ce ba ku na zaman banzan, amma ciki yana son ya ci abinci. Sannan kuma waɗansu sun je sun ware suna ta satan kuɗi, wannan sa gansu suna ta fita da 'ya'yansu a cikin motoci da baƙaƙen gilashi da sauransu. Yau an kai yaro can ya je sha ice cream, an kashe kusan 200,000, 300,000 kawai. Nan an kai shi, an ɗauke shi an kai shi Abuja, an kai shi Dubai, an kai shi abin nan, ka gane? To su wani suna nan zaune, wani abincin da zai ci yanzu ma babu, gashi na zuciyar shi ta mutu. To aka ce kamar da Bature ya ce, duk zuciyar da ta mutu to ta zama kayan aikin shedan. To sai ka ga Yawwa, eh, to sai ya kasance kan cewa to da wani abu ya zo mishi na abin nan, sai ga to in to an ce kidnapping na ana dan samun kuɗi, ai da ka zai samu miliyan kaza, ai abin nan.
Devil workshop kenan ba.
To so sai ka ga kawai ana ta shiga irin wa'annan abubuwan. Me kun a je a nemi aiki, sana'an yi sauransu, sai a raina, a fara raina wa'ancan ƙananan sana'o'i, so daga abin da ake nema a yi kuɗi nan da nan, so da a kamo wa'ancan.
Gaskiya ne.
Ka gani, a rinka nuna mutane kan cewa su kuma kansu masu kuɗin, a rinka nuna musu kan cewa ku daina nuna kuɗin da kuke da shi wa wanda bai da shi. Shi sa kaga ko sadaka zan bayar, sai dai in ciro daidai abin da zan bayar tun daga aljihu, ka kirgo su ka bayar. Kuma ko da wani zaka ba kyautan kuɗi, kar ka ciro bandir ɗin kuɗi kana kirgawa, sai ka cire ɗan ƙwaya biyu uku, sai ka miƙa mishi, sai ka maida wa'annan.
Gaban shi. Ka bashi.
Ba kyau haka.
Bai yi ba.
Ko kuma a'a, mutum ya zo na bara, ka san ba bashi zaka yi ba, to dai lokacin kai kuma ka ci hannun zaka ɗauko na ba aljihu, sai ka sa hannu a aljihu.
Eh, zai sa wani abu.
Kaga can ya saka rai, sannan kuma kawai sai ka fito da waya ne ko wani abu da sauransu. Ba kyau haka.
An yi wani babban mutum haka yake, in ko tare a wurin shi, in ka zo sai ce buje ya raka ka, duk muna zaune, sai ga ya sa hannu a cikin aljihu, sai ga lalaba, sai ya raka ka. In kana sai muku sallama, sai ya dawo. Kaga su wannan sun ga an ba wancan, kamar ya raka ka zai maka. Wallahi ko sisi ba baka zai ba.
Subhanallah.
Haka za a dinga wannan rakiya. To kaga inda ana ɗaukan wannan tsarin da ka faɗa da shawara, to ina ganin da an wuce haka. Shi za ga wasu daga cikin malaman sai ga suna abin da ba daidai ba, ana zargin wasu, ana cewa kaza, ana cewa kaza, ana cewa kaza. Mu ba mun ce ba ku kyauta ba ko ba ku yi ba, a'a, malamai iyayenmu ne, kuna abin da ya dace, kuna abin da ya kamata. Muna fatan Allah ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, Allah ya taimake mu. A na biyun su kan batun aure da muka ɗauka nake magana, ina da masu buƙatan aure, akwai zawarawa, akwai 'yan mata. Idan kana da lalura kamar yadda na faɗa, masu lalura ta HIV, to akwai, ina da wata 'yar ƙaramar yarinya mai shekara 20 da kaɗan, 22 da 3 da 4. Idan kana da ra'ayin zaka aure ta, to ka zo in baka ita domin ku zaman lafiya, in ka san kana shan magani. Suna nan kuma yaran ga su nan kyawawa. Akwai su ma kansu.
Wallahi Kyakkyawan yarinya.
Ka ganta ai. Eh, akwai su kansu samarin masu buƙata aure. Saboda haka idan akwai lalura kai magana. In ma mijin kike nema, ba wai kina da lalura ba, bazawara ce, to ki zo ki samu miji insha Allahu rabbi, kai ma haka. Sannan kiran da nake ƙara yi ga waɗanda muka yi magana, idan ka ji shiru ka ɗan riƙa tuntuɓa ta. Kar ka ci a'a ai kaza kaza da sauran, saboda abin yana da yawa. Ka fahimta? Wani kuma sai mun yi magana a WhatsApp sai ya goge duk maganganun da muka yi. Idan ya goge ba zan gani ba. Ka fahimta? Wani kuma abin da yake so ana nema, za ka kamar yin jinkiri, in an samu za a yi maka magana. Wannan shi ne abin da ke ƙara ja mana hankali, kuma ina fata mu zama mutane na ƙwarai kamar da Aminu ya faɗa, mu kiyaye dokokin Ubangiji domin mu zama lafiya. Na yi wata magana bayan ce taɓa ka lashe, an ce baya maganin yunwa sai an ci ko. Saboda haka za mu yi magana nan gaba kan maganar ɗaukar doka da maganar kisa insha Allahu. Ina mana fata alkhairi, Allah ya sada mu da alkhairinsa.
To masha Allah, malam akramakallahu ya Sheikh Mustapha, da fatan an ji an karu. Jama'a, zan za mu dakata, kada a manta da liking da sharing da subscribing, sai mu haɗa wani lokaci.
Tauraruwar Arewa TV take gabatar da Shahara. Shahara, shahara, Shahara.
Shahara.